Wani yana cewa menene hukuncin mai yin wasu salloli wasu kuma ya bari, ya yi azahar, ya yi la'asar, sai ya bar isha?
To ayan tarikus salati ne. A wannan hukuncin shi hukuncin mutumin da baya sallah. Saboda haka wato ba za a yi magana a kansa ba, ya tuba ya rungumi sallah duka. Salloli guda biyar din tare suka zo, kuma ba za a iya raba su ba. Mutumin da zai yi sallah a zahar da la'asar, to in bai yi sallah magriba da isha bai yi sallah ba, bai yi sallan safe da magriba da isha bai yi sallah ba. Saboda dole ya yi sallolin nan guda biyar duka daidai. In sun wuce shi ko da kasala ko kuma da ganganci, to zai biya duka, sai ya biya. Hukuncin shi dai shine ya biya sallolin nan da suka wuce shi. Ba za mu kafirta shi ba farko dai, ba za mu kafirtar da shi ba, ko da shike a ra'ayin Ibn Taymiyyah ya zama kafiri sai ya tuba. To anan za mu ce tubansa ya dawo ya biya, shine dai.